Nan yana marinki akan kuncinki, sai ki shafi ki ce, "I love you. Baka mare ni dan kiyayya ba, sai dan soyayya. Habibi, me nayi? A faɗa min sai na gyara." Allah ya ƙara maka girma da girman kujerarka. Ba ki fito kina ihu waje.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana, wannan video is a reflection or response or reply to malaman nan da ta saki video akan cewa idan mace mijinta ya mare ta a wani chick, sai ta bada wani ya kuma shara mata mari, har ta ce habibi ko mai ko mai, something like that. So yau dai bidiyon nan ana ta tarihinsa, ana ta magana shi. Mutane da yawa sun aiko min da tambayoyi, asking me to do a live session and discuss it. So really, na yi tunani akan bidiyon nan. Alhamdulillah, ban saki response nan da nan ba, sai da na zauna na yi tunani sosai sosai. Na ce to, watakila fa muna yi mata wata irin fahimta da ba haka take nufi ba. Maybe malaman nan direct translation muke yi na abin da ta faɗa. Maybe ba haka take nufi ba. Don ko da na tsaya na yi tunani, na ce to, a ina ta samu wannan? A addinin Musulunci ne ko mai? Sai na yi tunani, ce to, na farko shi dai addinin Musulunci ya yadda in an maka abu ka rama. Amma fa a cikin addinin Musulunci, a fahimta ta, ko da dai ni ba malama ba ce, ina so malamai su min gyara. An fi so ka haƙura a kan ka rama, saboda mai dan kada ka tashi ramawa ka shiga haƙƙin mutum. Dan akwai lakca da na taɓa zuwa, aka yi mana misali exactly da mari. Malama ta ce, so let's say somebody ya zo ya yi slapping ɗinka, and you have the right to slap the person back. But what idan kai slapping mutumin back, ka je ka dake shi fiye da yadda ya dake ka? Then ka shiga haƙƙin mutumin nan. So it's best for you ka haƙura. Ila dai ka haƙura, ka yafe ma, ka nemi sulhu, wuce aka ce a sulhu khair, ko kuma ka nemi haƙƙinka ta ɓangaren shari'a, saboda kada kai ka shiga haƙƙin mutumin nan. So amma ita wannan mace tana maganan auratayya ne. To sai zamana aka zo ana ta tattauna wannan bidiyo nata akan matsayin violence, like maza da suke shiga haƙƙin matansu, su ci zarafinsu har ga su kai musu ga duka. Jama'a, abinda nake so mu fahimta shine, wato shi namiji mai dukan mata yana cikin mutane ne waɗanda ba su da tarbiyya tun asali yadda aka yi musu a gidansu ko a unguwarsu. I want you guys to understand fa, environment shapes the way you behave. Kuma ita behavior ko aba ce wadda ake koyo, kuma ana iya zubar da wannan koyon. Meaning, za ka iya koyar ɗabi'a mara kyau, za kuma ka iya koyan ka daina wannan ɗabi'an mara kyau. Abubuwa suna faruwa ga mutane kamar yadda aka yi raising ɗinka a gidanku, most likely haka za ka tashi kai idan kai ma ka zama magidanci a gidanka. Ni na tashi a gidan yawa, ina da iyaye, ba uwata ba ce kawai a gidan. Gabaki ɗaya iyayena, ban taɓa ganin wanda ya taɓa dukan wani a gidanmu ba. Personally, uwata ba ta taɓa dukana ba. Personally, ubana bai taɓa dukana ba. Asali ma ban taɓa ganin mahaifina ya daki wani a gidanmu ba, kuma gidanmu mun fi 20. Yayyena da ƙannena mun fi 20. Muna da yawa. A ce ka yi raising yara haka, amma ‘yarka ma kamar ni yanzu fiye da shekara 50 ina testifying to you guys, ban taɓa ganin ubana ya daki wani ba, kuma ni bai taɓa dukana ba. Ban taɓa ganin ubana ya yi disrespecting any of his wives ba. Wallahi, tun da Allah ya halicce ni a gidanmu, I have never ever ever seen my father disrespected any of my mothers ko any human being for that matter. To ni fasali ma zagi wannan da kuke ji ana ɗan kaza kazan uba wannan wancan, shi kan shi fa mutum ji yake yana ya saba a gidansu, is okay, kamar ruwa. Babanka ya zabga ashar, mamanka ta yi ashar.
So of course you will grow up ka zabga ashar, baka jin kunyan shi. So in a normal territory, masu zagi ba sa kallon masu zagi da munin kama. Wanda baya zagi bai tashi da shi ba, sai ka ga yana muku kallo like wani iri kun yi ashar. So haka fa mai dukan mace, wallahi tarbiyya ce daga gida ake fara ta. So mata, in za ku yi aure, shi yasa aka ce ku yi bincike. Ku riƙa bincike. To amma akwai wani abu da na tashi ina dube-dube na, sai na yi tunani na ce, okay, wannan in an mari mutum ya turning the other cheek ɗin, inda na fara jin shi ko a nan a cikin African Americans. Wato Martin Luther King shi ne ya fara maganar wannan abin a tarihi, historically. And shi kuma he was a non-violent preacher. Yana preaching kada a violence. Komai mutum zai yi, yayi sulhu. To daga ina muka samu sulhu? Daga addinin Musulunci. Annabi Muhammad ya koya mana a hadisai, a tsarin rayuwarsa, ko da yaushe mutum ya rinka alkhairi, mutum ya riƙa neman sulhu, mutum ya rinka neman haƙƙinsa ta hanyar da i dace, ba ta hanyar da za ka ɗau haƙƙinka kuma ka shiga na wani ba. To duk a irin wannan ne wannan zancen in an mare ka a nan ka juya nan fa ya fito. Actually, even Gandhi ya yi wannan magana, yana preaching irin wannan. Sannan kuma in kuka duba Christianity, akwai a Bible zancen cewa if someone slaps you on this side, turn to the other cheek. To shi Martin Luther King har cayi ma apologize to the person. After they slap you, you turn this side, aka yi maka ma, apologize. So duka fa is against wannan abin da ake cewa an eye for an eye. So maybe mun yi mata fahimta wadda ba haka take nufi ba literally ba. Okay? Maybe she's trying to show the level of obedience, the level of obedience da mace ya kamata ta yi wa mijinta. So maybe tana yi wa mutane ne masu intellectual capacity, capability wannan lecture. She didn't mean maybe for people to misinterpret her words and for people to just take it out there su rinka cewa ai ta ce ai kaza, like she is like supporting violence or men to just kind of beat the hell out of their wives. No, no, no. I hope that's not what she's talking about. I'm not for violence, but really, ku tarbiyantar da yaranku, ku tabbatar 'ya'yanku maza kun raine su da darajata mata. Bari in ba ku wani ɗan labari. ‘Ya'yana, I'm always giving you example with my children, my husband, my life. It's all in display as a teaching. Just to show people, because ni, I believe my life, I'm going to make it a teachable moment for people, good and bad. Let us all enjoy and learn, so that when you make a mistake, it's a new one. It's not a mistake that someone already ya riga yayi. Wallahi, wata rana one of my sons ya je ya samu wani interaction da wani mutum. The guy made him so upset. He was so angry. He was telling me, ya ce, "Mommy, wallahi, literally, I kind of lift up my hands to hit the guy and your face came to me." He said, "I was shocked. When I was going to slap the guy, kawai ya ce min sai na ga fuskarki. Sai kawai kika zo min, you appeared." Why, make guys think about it. Why did my son suddenly zai yi abu mara kyau ya ga fuskata? Uwata, mahaifiya, she used to say, "Hauwa, idan ni na haife ki, ke kin isa ma ki ɗaga kai ki kallu mutum ko marin ki yayi?" Wallahi haka mamana take gaya min. Duk wanda ya san ni ya san mahaifiyata zai jaddada muku wannan, zai ce yes. In na gaya mata abu ta ce, "Ke in ni na haife ki, za ma ki ɗaga kai ki rama in an mare ki?" She's not telling me in zauna in zama lusara a danne min haƙi. As you know me, I'm talkative, ba zan bari a danne haƙina ba, right? That's my mother who raised me. But it doesn't mean I'm a violent person. I don't hit. I'm against hitting even kids. But mutane mu koma yadda muke tarbiyyantar da 'ya'yanmu. I'm telling you, it's wisdom. Hikima ce.
There's a hikima, there's a hidden message. She's not advocating for men to beat the hell out of their women. And we are not telling women to sit and take it. And we are telling you that. We are not telling you that. Excuse me. Men, in sun san daraja ya mace, ko hararta ba za su yi ba. Ko hararan mace in ta yi musu laifi ba za su yi ba. Let's just take this conversation back to the table. Your dinner tables, guys. Put your telephones down and have a point of conversation with your families. Ku zauna ku tattauna wannan abin da iyalanku, ku samu mafita a cikin tarbiyya. A nan wannan ansar tambayar ta matan nan take. Good luck. Assalamu alaikum.